Sai wani da ya rubuto yana tambayar cewa akwai wani wanda yake mai aƙidar zagin sahabbai, ya zo yana son wata 'yar uwarsu. To sun zauna da shi sun tattauna akan cewa ba zai riƙa barinta tana sa baƙaƙen kaya ba irin nasu. Sun yi wannan da shi. Sannan cikin duka waɗanda suka zo nemanta, manemanta duk ya fi su wadata. Sannan kuma ita ba shi take so ba, wani take so daban cikin masu santa. To wai menene mafita? To ban san meye matsalar anan ba, ban ga menene matsalar ba. Na farko dai a nan tambayar tana nuna cewa wannan mai tambayar ko dai shirya ta yi, don ni bana jin wani mai aƙida irin tamu ta sunna har zai zo yana cewa wa ina mafita, yassa ba ta son mai zagin sahabbai, shi kuma yana son ya ba mai zagin sahabbai saboda yana da kuɗi. Ba na jin wanda yake da aƙida irin tamu zai abin nan. In kuma wani ne ya shirya tambayar, to ba iya yadda zai shirya tambayar ba. Har ina mafita? Ban ga menene aka ina aka shiga ba har ake neman fita. So idan kuka tirsasa ta, kuka yi mata auren dole kuma da wani mai bakar aƙida, to kun cuce ta, kuma sai Allah ya saka mata. Kuma duk irin abin da za ta tsinci kanta a cikinsa, to kuna da sakamako akan wannan, kuna da kamasho mai tsoka. Saboda haka in ta karɓi aƙidar saboda ku kuka samu kuka yi hanyar ta shiga, to duk zagin da za a yi wa sahabi za ta yi wa sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuna da kamashin wanda ya zagi. Ƴaƴan da za ta haifa su zama ɗauke da wannan aƙidar, kuna da kamasho, jikokinsu har alƙiyama ta tashi. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye kansa, ya kiyaye iyalansa daga wuta. Ko anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ku ya fara cewa anfusakum, saboda kai ma abin zai shafe ka in baka yi da gaske ba. Saboda haka ka tsare kanka. Yana da wadata, wannan wadata ita ce, to ba akwai kafirai ma da yawa suna da sun fi kuma wadata, sun fi kowa ma wadata ba, ka je ka ba su mana. Wannan ai ba mizani ba ne. Saboda haka ni ba na jin wai wannan tambayar abin ko da gaske ne ko kuma dai ni na yi mamaki ma da na riƙe tambayar. To wannan daga cikin tambayoyin da na san na karanta zan iya riƙewa. Muna cikin magana.